Wa wa'adika, da kuma alkawarin da ne zan bauta ma, mastata'tu, gwargwadon ikona. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, Allah ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, Allah ina sani ina kuma furtawa da ni'imar da kai a gare ni, wa abu'u bi dhanbi, Allah kuma ina sanar da zunubina. Faghfirli, Allah ka yi min gafara, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, haƙiƙa ba mai yafe kusakurai ko zunubai sai kai. Wannan addu'a kuma ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda yake karanta wannan addu'a ƙafa huɗu da safe ko ƙafa huɗu da yamma, Allah zai ‘yanta shi ga barin shiga wuta. Sai ya ce,
اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك.
Zai karanta wannan addu'a ƙafa huɗu, inda safe ne sai ya ce, Allahumma inni asbahatu, idan ku da yamma ne sai ya canza wajen asbahatun, sai ya ce, Allahumma inni amsaitu, inda yamma ne Allahumma inni amsaitu, inda safe ne Allahumma inni asbahatu, Allah na wayi gari ko Allah na yammatu, ushhiduka, ina shaida maka, wa ushhidu hamalata arshika, ina shaidawa waɗanda suke ɗauke da al'arshinka na mala'iku, wa mala'ikataka, da ragowan duka mala'ikunka, wa jami'a khalqika, da dukkan halittunka su zama shaida, annaka anta Allahu la ilaha illa anta, kai ne wanda ka kaɗaita a bauta masa baka da abokin tarayya, wahadaka, kai kaɗai ne, la sharika lak, baka da abokin tarayya, wa anna Muhammadan, kuma haƙiƙa na shaida annabi Muhammadu, abduka wa rasuluk, manzanka ne kuma bawanka ne. Sannan ya karanta wannan addu'a sai ya ce,
اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر.
Ya zo a hadisi, wanda ya karanta wannan addu'a da safe, haƙiƙa ya biya dukkan yabon da ya kamata ya yi a wannan rana. Wanda ya karanta wannan addu'a kuma da yamma, haƙiƙa ya ba da dukkan godiyar da ya kamata ya yi da daddare. Zai ce, Allahumma ma asbaha bi, idan da yamma ne kuma sai ya canza ya ce, Allahumma ma amsa bi, sai ya canza asbaha ya koma amsa. Ce, ya Allah, duk abin da ya wayi gari tare da ni min ni'imatin, na duk wata ni'ima da nake da ita ta kuɗi ko ta ilimi ko ta lafiya, au bi ahadi min khalqika, ko da ɗaya daga cikin halittanka ya waye gari cikin ni'ima, faminka wahadaka, kowace ni'ima daga gare ka take zuwa kai kaɗai, la sharika laka, baka da abokin tarayya, falakal hamdu walakal shukuru, yabo duka ya tabbata a gare ka, godiya duka ta tabbata a gare ka. Sannan ya karanta wannan addu'a mai zuwa ita ma ƙafa uku, sai ya ce,
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت.
Zai maimaita wannan addu'a sau uku. Ya zo a hadisi, wanda yake karanta wannan addu'a ƙafa uku da safe, wannan addu'a ta neman tsari ce, zai ce, Allahumma afini fi badani, Allah ka kiyaye ni ka tsare ni a cikin jikina kada na kamu da cututtuka. Allahumma afini fi sam'i, Allah ka kiyaye ni a cikin jina. Allahumma afini fi basari, Allah ka kiyaye ni a wajen ganina. La ilaha illa anta, ba wanda ya kamata a kaɗaita da bauta sai kai. Allahumma inni a'udhu bika minal kufri, ya Allah ina neman tsarinka daga kafirci, wal faqari, Allah ka raba ni da fatara da tsiya da talauci. Wa a'udhu bika min azabil qabri, Allah ka tsare ni daga azabar kabari.
La ilaha illa anta, ba wanda ya kamata a kaɗaita da bauta sai kai. Wannan addu'a ta gaba ya zo a hadisi, wanda ya karanta ta ƙafa 7 da safe, ƙafa 7 da yamma, Allah zai wadatar da shi, zai kiyaye shi daga dukkan abin da yake damunsa na duniya da kuma dukkan abin da yake damunsa na lahira. Ga yadda zai karanta ta so 7, sai ya ce:
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Ce hasbi Allahu, Allah ya ishe ni, la ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanta a kaɗai shashi da bauta sai shi, alaihi tawakkaltu, na dogara gare shi shi kaɗai, wa huwa rabbul arshil azim, shi ne mahaliccin al'arshi mai girma. Zai karanta wannan ƙafa 7 da safe, ƙafa 7 da yamma. Wanda yake karanta wannan 7 da safe, 7 da yamma, Allah zai ije masa duk abin da ya dame shi na duniya da lahira. Sannan ya karanta wannan addu'a mai zuwa ƙafa 1 ya ce:
اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي.
Karanta wannan addu'a ya ce, Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata, ya Allah ina roƙonka, kai min afuwa, kuma ka bani lafiya fi duniya wal akhirati, a duniya da lahira. Allahumma inni as'aluka al'afwa, ya Allah ina roƙonka afuwa, wal afiyata, ina neman ka bani lafiya, fi dini, a cikin addinina, wa duniyaya, da cikin duniyata, wa ahali, da cikin iyalaina, wa mali, da abin da ka azurta ni da shi na dukiya. Allahumma sutur aurati, Allah ka suturta min al'aurata, wa amin rawati, Allah ka amintar da tsorona da firgicina. Allahumma fazni min bayni yadayya wa min khalfi, Allah ka kiyaye ni ta bayana, wa an yamini, Allah ka tsare ni ta damana, wa an shimali, Allah ka tsare ni ta hagona, wa min fauqi, Allah ka tsare ni ta burbushina, wa a'udhu bi azamatika, Allah ina neman tsari, ina neman kariya, na yi tawassali da girmanka, an ughtala min tahti, Allah kada a zo min ta ƙarƙashina a halaka ni. Sannan ya karanta wannan addu'a ya ce:
اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم.
Allahumma, ya Allah ta'ala, alimal gaibi, ya masanin abin da ke fake, wa shahadati, ya masanin abin da yake a fili, fatirar samawati wal ard, kai ne wanda ka ƙago sammai da ƙasa, rabba kulli shay'in wa malikahu, Allah kai ne mahaliccin komai kuma kai ka mallake shi, ashhadu an la ilaha illa anta, na shaida ba wanda za a kaɗaita da bauta da gaskiya sai kai, a'udhu bika min sharri nafsi, Allah ka tsare ni daga sharrin kaina, wa min sharri shaitan, Allah ka tsare ni daga sharrin shaiɗan, wa sharakihi, ka tsare ni daga tarkon shaiɗan, ko ka karanta wa shirkihi, ka yi wa raɗin sukuni, ko wa sharakihi daga tarkonsa, ko wa shirkihi, ka tsare ni daga wato shirka shaiɗan, kan ya faɗa ni cikin shirka, wa an aqtarifa ala nafsi su'an, Allah ka tsare ni kan in jawo wa kaina mummunan abu, aw ajrahu ila muslimin, ko kuma in jawo wa wani musulmi faɗawa cikin mummuna. Ya zo a hadisi, wanda yake karanta addu'a za ta zo a gaba, ƙafa 3 da safe, ƙafa 3 da yamma, babu abin da zai cutar da shi sai da izinin Allah.
Ga addu'a yadda ake karanta ta, sai mutum ya ce:
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Ice da sunan Allah allazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama, wanda da kariyar sunansa babu abin da zai cutar da kai a sama ko a ƙasa, wa huwa sami'ul alim, Allah shine mai ji kuma Allah shine mai gani. Wannan addu'a kuma da za ta zo a gaba, idan mutum ya karanta ta so uku da safe, so uku da yamma, haƙiƙa ya cancanci Allah ta'ala yarda da shi ranar alƙiyama. Ga yadda zai ce:
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Ya ce, na yadda da Allah ta'ala a matsayin mahaliccina, na yadda da musulunci a matsayin addinina, kuma na yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine manzon da Allah ya aiko zuwa gare ni. Sannan ya karanta wannan addu'a ta gaba so ɗaya ya ce:
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين.
Ce ya hayyu ya ƙayyumu, ya rayayye Allah, ya wanda ya wadatu da kansa, ina neman agaji da rahamarka, aslih li sha'ani kulla, ka gyara min al'amarina duka, wala takilni ila nafsi tarfata ainin, kada ka bar ni da kaina ko da ƙwayan ƙiftawa ido ne. Sannan wannan addu'a mutum yana karanta ta da safe, yana karanta ta da yamma. Ga yadda zai ce:
أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده.
Wannan addu'a ana karanta ta da safe, ana karanta ta da yamma. Idan da safe zai karanta sai ce asbahana, idan ku da yamma ne sai ce amsaina. Inda safe ne zai ce asbahana wa asbahal mulku lillah, mulki duka ya mayi gari shi ma a hannun Allah, rabbil alamin, shine mahaliccin talikai duka. Allahumma ni as'aluka khaira hazal yaumi, Allah ina roƙonka alherin wannan rana, fatahahu buɗin wannan rana, nasarar wannan rana, wa nurahu hasken wannan rana, wa barakatahu albarkar da ke cikin wannan rana, wa hudahu shiryar da ke cikin wannan rana, wa a'udhu bika min sharri ma fihi, Allah ina neman ka tsare ni sharrin da ke cikin wannan rana, wa sharri ma ba'dahu, da sharrin abin da ke bayansa. Idan da yamma ne sai ya canza ya ce amsaina wa amsal mulku lillah, mulki ya wayi gari a hannun Allah, lillahi rabbil alamin, shine Allah ta'ala mahaliccin talikai. Allahumma inni as'aluka khaira hazihi laila, sai ya musanya wajen Allahumma inni as'aluka khaira hazal yaumi, sai ya mai da shi Allahumma inni as'aluka khaira hazihi laila fatahaha, maimakon fatahahu da yamma sai ce fatahaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha wa a'udhu bika min sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha. Sai kuma ya karanta wannan addu'a ya ce:
أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Wannan addu'a ita ma tana cikin addu'o'in da ake karantawa da safe kuma ake karantawa da yamma. Idan da safe ne sai ce asbahna ala fitratil islam, mun wayi gari a bisa addinin musulunci, wa ala kalimatil ikhlas, mun yi wayi gari a bisa kalmar ikhlasi, ita ce la ilaha illallah, wa ala dini nabiyina Muhammadin, mun wayi gari akan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala millati abina Ibrahim, Ko mun wayi gari akan hanyar addinin babanmu Annabi Ibrahim,